Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada.
Tahir ganin kawai mutum ya yi a gaban su kamar wani zautacce. Kallon Maryam ya ce, "Wannan fa?" Jamilu ya ce, "Ubanka ne," cike da kishi. Marin da Tahir ya ɗauke shi da shi ne ya sanya Jamilu saisaita tunaninsa. "Kyale shi ya Tahir, mahaukaci ne, ban san shi ba." "Oh, haka zaki ce? Ranar da aka ɗaura mana aure, a ranar zan nuna miki cikakken haukana," cewar Jamilu. Wucewa suka bar shi a wajen sake da baki. Gefe guda ga bakin cikin abin da Maryam ta yi masa. Hanyar suka haɗu, Bashir ya taho neman su. Gidan mai gari suka wuce dan nan na can gidan ita da Aina. "Ko ƙyale mahaukaci kawai, bari magaji malam ya dawo mu ji yadda suka yi da Malam Habu." Haushi magana ta baiwa Tahir, yanzu wannan mahaukacin za a baiwa Maryam dan shi bai ga cikar kamala a tattare da shi ba. Da alama ma dan shaye-shaye ne. Ba ƙaramin artabu aka sha da Malam Habu ba. Shi ganin kar ya biyu babu, ya amshe yan kuɗin da nan ta yi niyyar bashi da tsaraba, ya ce je can ta ƙarata mai ran. Hakan bai wasu Ladidi daɗi ba, amma babu yadda suka iya da shi. Wajen ƙarfe 3 suka ɗauki hanya, Maryam na kallon ƙauyen nasu har suka fita daga cikinsa. Fargabar ta ɗaya yanzu irin zaman da za ta yi a Gombe. Sai dai ƙwara mutanen ɗin da auren Jamilu wanda wahala ce za ta kashe ta. Sai wajen ƙarfe 6 suka isa garin Gombe. A gajiye suka shiga gida, sai Ramma da Talane suka kwaso tsarabobin da suka zo da shi daga can. Ruwan tea kawai Maryam ta sha suka kwanta, dan gaba ɗayansu a gajiye suke sosai. Washe gari sai wajen ƙarfe 10 suka tashi. Maryam da ke zaune bakin gado tana shafa mai a jikinta. Cike da tunani ta ji an turo ƙofar bedroom ɗin. Aina ce ta shigo tana faɗin, "Ashe kin tashi, yanzu me muke tambayar ki?" "Ok, ai yanzu zan zo mu gaisa," cewar Maryam. "Yau Maryam, please, baki ga briefcase ɗin laptop ɗina ba? Wala na neme ta na rasa. Gashi na sai sabon flash yana ciki. Gaskiya ban gani ba, ki ƙara duba dai." "Ok," ta ce tana fita daga bedroom ɗin. Bin bayan ta yi da kallo haɗe da sauke numfashi a hankali. Bayan ta gama shirya cikin riga da skirt na kafala, kana ta ɗauko hijabin da ta sanya kalar ruwan kayan jikinta. Kullo bedroom ɗin ta yi ta nufi ɓangaren Mimi, kasancewar Aina na can tana jiranta. A hanya ta haɗu da Fadila da Amira suna tsaye da alamar wani suke jira. Ɗauki kanta ta yi ganin yadda suke watsa mata kallon tsana, dan ita ba ta da lokacin su yanzu. "Wai Fadila uwar girman kan nan ba an maida ita garin su ba ne dama?" Amira ta ce tana bin bayan Maryam da kallo. "Bari kawai Amira, ai ta gama da sinani. An fa maida ita suka dawo tare. Wai yanzu nan ne za ta riƙe ta a wajenta. Tab, ashe nan gaba kaɗan idan ta kile sai ta ce bata san su ba. Kiga wani kallon rainin wayo da ta yi mini ba kafin ta wuce din. Barni da ita sista. Ni na san Tukur da zan haɗa mata, wallahi sai ta bar gidan da kafafunta." Dariya suka yi haɗe da tafawa cike da jin daɗi. Cikin sallama Maryam ta shiga babban falon Mimin wanda sanyin AC da na room freshener suka haɗe suna bayar da wani ƙamshi mai sanyin daɗi. "Ah, ta Jamila har an tashi kenan?" Da ya faɗi yana murmushi. Tura baki Maryam ta yi tana faɗin, "Kai dan Allah ya Bashir, Jamilu kuma? A to ba zan ce. Wala baki kyauta mai ba Maryam. Islab ɗinki kai ya Bashir. Mai Maryam za ta yi da sauran cuta haka nan? Ai wallahi mun fi ƙarfinsa." Aina ta ce tana murguɗa bakinta. "Amma dai an yi girman kwabo Bashir. Yanzu ka gama tsokanar Aina, yanzu kuma ka koma kan Maryam, ya ishe ka haka." Dare ya haɗu da miƙe ya amsa briefcase ɗinsa hannun Abi da ke neman Mimin. Sai da shi Maryam ta kanta na ƙasa. Ya amsa fuskar sa sake har da tsokanar Maryam ɗin da yan tsohuwa ke kiranta. Kallon Maryam Aina ta ce, "Please Maryam, an jima za ki raka na siyo sabon flash dan ban ga jakar ba. Sai laptop ɗina na gani kawai." "Okay, amma na yi mamaki da kika ce baki ga briefcase ɗin ba, wataƙila ta shige wani wajen ne." Kallon sakataren Sabi yayi yana faɗin, "Lafiya Anas?" "Eh Alhaji, daman Tahir ne ya zo wajenka." "Tahir kuma?" Ya ce da mamaki saboda bai zaton ganin Tahir ɗin yanzu ba, dan ba su daɗe da rabuwa a gida ba. "Okay, ka ce masa ya shigo, and please kar ka ƙara masa shamaki da ganina." "Okay sir, I'm sorry," ya faɗi yana ficewa daga ofis ɗin. Cikin shigar suit kalar blue da farar riga daga ciki ya shigo ofis ɗin. Kallon Sabi yayi bayan ya zauna ya ce, "Allah ya sa lafiya son kake nema na." Ajiyar zuciya sauƙi, kana zaro wani madaidaicin foto daga aljihunsa ya ce, "Please Abi, wane ne wannan?" Ɗaukar foton Abi yayi yana kallon sa cike da nazari. Murmushi yayi yana faɗin, "Ina ka samu foton Abdallah?" "Masu hiba ne Abi." "Please, menene dangantaka shi da Abana?" "Babu komai Tahir, sai ta karatu da kuma soyayya da ta shiga tsakaninsa da Aina." "Me kenan Abi? Kana nufin Ummi ta so wani bayan mahaifina?" "Ƙwarai kuwa Tahir, sai dai shi ke son ta ba ita ba. Hakan yasa yar alaƙa da ke tsakaninsu da mahaifinka ta wargaje bayan ta zaɓi mahaifinka. Abdullahi mutumin kirki ne mai ilimi, ba na tunanin zai aikata wani mummuna abu gaskiya. Sai dai kafin tafiyar mahaifinka Abdullahi ya zo wajen Alhaji Harisu, sun ɗan yi meeting wanda ban san akan menene ba gaskiya." "Ok Abi, na gode," ya ce yana miƙe ya tsaye. "Tahir, ka kula sosai fa please." "Insha Allah Abi." Bin bayansa da kallo ya haɗe da girgiza kansa. Kallon sa yake ɗaya bayan ɗaya cike da karaya. San bai san ba zai sakaci da briefcase ɗin ba. Da bai bashi ba har ya kai ma Tahir. "Alhaji Shiro, ni fa ban fahimci tarin takardun da ke cikin briefcase ɗin nan ba. In fact ma tarin papers ne marasa kan gado, sai sabon flash a ciki." Alhaji Sambo ya faɗa yana bubbuge takardun. "Abin da ka gani haka ji ma jiya na gani, gaba ɗaya ma kaina ya kulle wallahi." Cikin nazarin maganganun su Barde ya saki murmushi. Tabbas wanda ya haka ba ƙaramin mai wayo ba ne shi, dan shi yana da tabbacin jakar na hannunsa. Dariya ya Duk suka juya suna kallon sa, idanun kowannen su jazir cike da ɓacin rai. Alhaji Samba kenan, kuna tunanin za ku samu briefcase ɗin nan ta sauƙi kuwa? Kar ku yi tunanin na kai wa Tahir ita, domin lokacin haka bai zo ba tukunna. Ku daina wahalar da kanku wajen neman ta, don ta yi muku nisa, kuma ni bar dai ba zan bari ta zo hannunku ba. Shaƙe sa Alhaji Bala ya cike da baƙin ciki, ga kuma samu ga rashi. Abu Alhaji Bala, sake shi mana, ka san idan mutum mun yi babban kuskure kuma ba mu samu abin da muke nema ba kenan. Alhaji Shirma, ka binciki yarinyar da ta baka briefcase ɗin kai da ma yaran gidan baki ɗaya. Dole mu gano jakar laptop ɗin wane ne, sannan mu san wanda ya ba ita yarinyar briefcase. Ka yi babban kuskure Barde, da kake tunanin ka mayar da Musa karkaro kamar sannan jakar za ta zo hannunmu. Don ba zan iya asarar miliyoyin da kafin na tara su na yi matuƙar shan wahala ba. Alhaji Jamilu, ina son ganin Alhaji Mubarak don shi sai sanar da mu inda Baffa yake. Okay, insha Allah zan sanar da shi. Kiran ƙwaro ya yi kingimi Nura Barde suka yi waje da shi. Tattaunawa suka yi sosai ganin ta inda za su bullo ma lamarin. Kallon bayan ta Maryam ta yi tukunna ta ƙaraso wajen Tahir da ke zaune cikin gadin yana duba wasu files da ke hannunsa. Kallon ta yi haɗe da ɗauke kansa gefe guda. Please ya Tahir, ina so mai magana ne. Kallon ta yi ɗauke da mamaki ga fuskarsa. Ok, ina jinki. Dama wani ne ya zo neman ka baka nan har ya bani. Maryam, Daddy na kiran mu. Aina ta ce tana ƙarasowa da ta katse ta. Sauri ta dubi Aina tana faɗin, Daddy kuma? Eh mana, kan shi ya zo neman ki ma. Ni ma na yi mamakin hakan gaskiya. Ok muje, ta ce tana riƙo hannun Aina, sai dai jikinta a sanye yake sosai. Wai Maryam, me ke damun ki ne? Na ga jikin ki ya sanyi fa haka. Babu komai Aina. Amma please, idan Daddy ya tambaye ki ko menene, ce ba naki ba ne ko baki sani ba. Because of what? Wai tsaya Maryam, me ke tsakaninki da Daddy ne please? Babu komai tsakanin mu Aina. Kawai ki min alƙawarin zaki min haka. Ok, kar ki damu, amma ki sani zaki faɗa min dalilin haka. Insha Allah zan faɗa miki. Bangaren Hajiya Kaltume suka nufa da ke gaba da na Mimi. Shi ma ɓangaren ya haɗu ƙwarai dan har zai fi na Mimi ma kayan alatu da na ƙyale-ƙyale. Zuwan Maryam na farko kenan, sai bin ko ina take da kallo tana biye da Aina da ke gaba. A babban falon Daddy suka same shi zaune kan sofa, sai Fadila da Amira sai Kulsum. Wani malalacin kallo suke bin su Ainan da shi, don ita ma ba raga mata suke ba a gida. Zama gefen su Fadila suka inda Daddy ya nuna musu. To alhamdulillah, ina son dukan ku san jakar laptop ɗin wace ce, wannan abin da nake nema kenan. Da amsar breakfast ɗin hannun Daddyn ta Fadila ta yi tana duban ta sosai. Ya Daddy, wannan breakfast ɗin ba nawa ba ne. Haka ma Amira ta duba haɗe da ba Aina da ke kusa da ita. Tabbas wannan breakfast ɗin nan nata ne, na laptop ɗinta. Amma ta yi mamakin Maryam da ta ce kar ta yarda ta ce nata ne. Ko dama ta san tambayar da za a yi musu kenan. Ka idan ba rami, me zai kawo maganar rami? Naki ne kenan Aina, Daddy ya faɗi yana kashe ta da idanunsa. A'a Daddy, ba na ba ne gaskiya. Amma aiki kike karantar agriculture, sannan ranar nan kin sai sabon flash, ko ba haka ba? Kulsum ta ce tana harara Aina ɗin. Boyar rashin zuciya ta sauke cike da tsoro. Ta ɓangaren Maryam ma haka take. Don cikin zuciyarta ma ta tsine Kulsum ya fi cikin kwando. Haka ne, amma wannan breakfast ɗin ba na ba ne gaskiya. Idan kuma kina tantamar hakan, sai na ɗauko Daddy ya gani. Ok, ya isa haka. Ku tashi ku je. Miƙewa suka yi har Maryam. Yayin da Daddy ya kalli Maryam ce, me kike ma da suna? Maryam ta ce tana duban sa. Okay, zauna ke, ina son magana da ke. Ai ko zama te sauran suka fice. Fadila na faɗin, Allah ya sa Daddy ya kore ta, don tun zuwanta ya Tayar ya daina kula ni. Har shopping ɗin da yake kai mu ma ya daina. Bari kawai sister, wallahi na tsane ta ga rayuwata sosai. Maryam, tambayar ki nake son yi, faɗa min gaskiya shine kwanciyar hankalinki da nutsuwa. Akasin haka kuwa tashin hankalinki ne da fargaba. Ya faɗi yana kallon ta. Maryam ta ce, insha Allah Daddy, za ka same ni da faɗa ma gaskiya kamar yadda ka buƙata. Yauwa, haka nake son ji. Shin za ki iya faɗa min kamannin mutumin da ya baki saƙo ya ce ki ba Tahir? Tanisa ta ce, gaskiya ba zan iya gane kamannin shi ba Daddy, amma ai na ga sakataren ka ne, kamar yadda kace zaka fi ni sanin kamanninsa. Ɗaura fuska yi dan ya ga yarinyar na da wayo sosai. Okay, babu damuwa, zan nemi ki idan hakan ya taso. To Daddy. Ta miƙe haɗe da fita. Murmushi ta yi ta kaɗa kanta zuwa ɓangaren nan. Yauwa Maryam, dama ke nake jira. Ki fidda ni daga duhun da na shiga. Aina ta ce tana kallon Maryam ɗin. Oh Aina, ba dai zumuɗi ba. Ina ranar da muka dawo daga shopping har wani ya bani sako na ba ya Tahir? Eh, an yi haka. To me ya faru? To ashe ba ya Tahir za a ba ba. Shirme ɗan aiken yayi, saƙon Daddy ne. Ni kuma na ba ya Tahir briefcase ɗin. Gudun fitina da Daddy ya aiko a amsar mai saƙon, sai na ba da briefcase ɗinki. Lallai Maryam kin iya dabara. Da Daddy ya san an bawa Tahir saƙon da Daddy ya aiko da shi, da sai ya yi dambinki a gidan nan. Amma ya magana briefcase ɗina? Ki haƙura kawai malama. Ok, zan rama ai. Dariya Maryam ta yi suka shiga falon nan. Runtse idanunsa ya cike da ɓacin rai, yana son saka alamar tambaya ga Maryam, amma baya tunanin ƙaramar yarinyar haka za ta iya wani abu a can. Ɗaukar wayar sai ya haɗe da tura saƙo ga Alhaji Sambo tukunna ya kashe wayar gaba ɗaya don yana buƙatar ya tunani sosai. Please na wai yaushe ne tafiyar mu Dubai? Mun yi waya da Anti Yusra, ta ce ending na wannan month za ta haihu. Aina ta faɗi tana juya kwastan cikin ƙaramin mug da ya sha madara. Babu inda za mu sai kun gama exam ɗinku. Ga Maryama da ranar Monday nake son ta fara halartar school don mun yi magana da Shazali. Kai ma na ji daɗi sosai nan ne. Dan dama ba ni da abokin hira a school. Okay, hira za ku yi kenan.
Ai na ma fasa sanya ta a makarantar taku to. Ah, sorry nan ne, za mu mai da hankali insha Allah, Maryam ta ce tana zaune kan kafet, babu dan kwala akan ta dan yanzu Tala ta tashi daga yi mata kitso. A to gara ku mai da hankali sosai don ba na son wasa da karatu. Shigowar Tahir falon da alama daga masallaci yake, don sanye yake da jallabiya kofi brown, sai farar hula karama a kan shi. Kallon shi Maryam ke yi don ba ƙaramin kyau yi mata ba. Haba in mata, irin wannan kallo mai tsada haka? Bashir ya ce yana yar dariya. Dukar da kanta ta yi da sauri tana murmushi don ta manta ma a falon nan take. Kai da wani idon kasan tana kallon sa? Haba nan ne, dama ai baki son a taɓa yaran nan, musamman Aina ta da ji da shi wallahi. Sadauki na nan za ka abincin ne ko za ku zauna a dining table kawai? Nan ta ce tana kallon Tahir ta daƙile wayar hannunsa. No nan ne, saka mana nan kawai. Yau na gaji sosai. Faɗi idan sa daina kan wayar still. Maryam, ku sako da abincin yayan gwanin su ci. Kun ji? Da faɗi nan nan. Maryam ta ce to ne ta ma manta ƙananan kayan jikinta da ɗan zama da Aina da ta yi tako ya sanya su. Dogon wando ne na James wanda ya matsa ta sosai. Sai yar top karama mai kalar ruwan zuma, ita ma ta kama ta sosai, haɗe da fito da ƙirarta da Allah ya mata. Dining ta nufa nan ɗauko warmers ɗin Maryam. Tahir ta ji a tsakiyar kanta. Ke maza wuce ki canza kayan nan, yar ƙauye kawai. Walla ce ta kawo mata ciki idanunta. Juya ta zuwa bedroom ɗinsu da sauri cike da ɓacin rai akan abin da ya mata. Menene haka Tahir? Ba na son haka dan Allah, kar ka sake. Nan ta ce tana duban sa, fuskar ta daure ta yi haƙuri nan ne, shigar da suke san bata dace ba ne. Ko yanzu ka fara ganin illar haka kenan. Ya ce idan ne magana akan Aina ba cewa kake ba babu komai tunda a gida ne, to ba zan lamunci tsangwamar ɗiyan mutane ba tunda amana aka bani ita. Da ƙyar ya iya cin sakwaran miyar agushi saboda faɗan nan. Lallaɓa ta Bashir ya ta yi shiru don ya san nacin faɗan nan ne, shi kuma ba zai fasa faɗa ba in ya ga ba daidai ba. Maryam kuwa tunda ta shigo bedroom ɗinsu take hawaye, kewar innan ta ce ta kama ta sosai. Dafa ƙirjinta ta yi da ke mata wani irin suya sosai. Me yasa sai shi? Tabbas zuciyarta ba ta yi mata adalci ba sam. Sai dai shi so baya faɗa maka lokacin da zai shiga zuciyarka ko kuma wa zai so ɗin. Ta san tabbas Tahir ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. In fact ma akwai baikon wuta a kansa. Kai, da da dama da ta maido da hannun agogo baya. Sai dai babu dama haka. Limshe idonta ta yi, hawaye na zuba kan kuncinta. Haba Maryam, kukan nan ya isa haka, ko so kike kanki ya miki ciwo? Na daina Aina, tunanin ina ta kawai nake. Shi yasa ni kuka, ban san iya tsawon lokacin da zan ɗauka kafin na haɗu da ita ba. Kar ki da Maryam, ki fawwala ma Allah lamarin ki kawai. Sau da dama kaddara kan sa kai nesa da wani naka ko ahalinka, wanda dole sai ana hakan ƙudurin wani zai cika ko wani burin na wasu. A dunkule na kawo miki abin, amma idan kika warware shi zaki fahimci abin da nake nufi. Duk abin da kika ga Allah ya tsara to akwai hikimar su ga yin haka. Ina ganin har yanzu da sauran lokacin ki kafin ki haɗu da innarki, amma a tunani na fa kenan. Aina ta ce. Numfashi Maryam ta sauke ta ce haka ne Aina, zan ci gaba da addu'a insha Allah. Yauwa, ko kefa? Please tashi mu je falo dan sun fita tun ɗazu. Babu yadda ta iya, tafi bayan Aina suka fice zuwa falon ƙasa bayan ta canza kayan jikinta.
Masu sauraro, bara mu kwana nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad. Tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silop.
Nake karanto muku a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.